An ka ce mata kanwar yaƙi, rikici kuma farko na su cacar baki. Fahimta fuska ai so ko an kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau, kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki nazo.
Wajena?
Kwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Kwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar an mun izini.
To, a ɗau sarkin biyayya, an yi izini sai a ba da shawarar.
To na gode malam. Karmakallahu, dama kasancewar karatun da muka yi alhamdulillah na riƙe, to shine nake son in zai yi a taimaka min in haɗa guda biyu duka saboda in samu ƙarin haske akan abin da ya shafi rabon gado.
Fahimta ka da na yi, kana cewa ka ce karatun hadisi ya kamata ka yi fikihu don ka fahimci rabon gado. To ai wannan abu mai sauƙi ne. Ina ganin akwai wani sharhi na Askari, Fatawar Jawad. To ina ga Fatawar Jawad ya kamata sai mu ɗauko, idan ta kai ta kawo ma akwai wani mashahurin malami a ƙasar Zaria yin yadda ya kamata akan Askari. To sai mu ɗauki wannan littafin ma insha Allah. Sai a duba ɗin nan a fahimci rabon gado. Gaskiya dai duk wanda zai rabon gado a yanzu sai ya haɗa da wannan sharhin na Fatawar Jawad na wannan malamin. Fatan mu dai Allah ya saka masa da alheri.
Da farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Malam, ya zaka mun haka ne dan Allah dan Annabi? Ya zaka bar ni ina ta zaman jiran ka tun ɗazu, amma ka shanya ni ka ki zuwa? Kenan ma baka san muhimmancin alƙawari ba.
Na san muhimmancin alƙawari, ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Na je gidan.
Da summar in je in kai miki kuɗin. Da na je sai na samu ƙofar ɗakin ki a kulle. Kin ga kuma ai ba daidai ba ne in ɗauki wannan kuɗin in ba wani ko kuma in ajiye a ƙofar ɗakin naki. Saka sai na taho da su kuma da tunanin cewa ke ma in kika zo kika ga lokacin na ce zan kawo kuɗin ban kawo ba, za ki biyo ni gida, kuma gashi kin biyo ni.
Ni kaga malam, duk ba wannan surutun ne ya kawo ni ba, kawai ba na abin da zaka bani na ƙara gaba shine kawai magana.
To shi ke. An sami 1000 nan.
Eh, za a samu.
Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa a wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganun irin na malam, wataƙila ga cewa ya yi daidai. Kuma abin da malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne. Domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil baqi, law aqsama ala Allahi la abarrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa zaka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. Ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa. Wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a qasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan rana yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren. Duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kin ji misali na farko? Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci. Idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne kenan, yanzu gobe zan mutu.
Farko shi ne a matakin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga kuna.
ba.
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maƙi. Rikici kuma farko na
Eh, ranka daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai na ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
shi ne
Ina jinka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce, wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa, aka tsugunna aka haife ta. Idan har ne maka aiki, to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai baƙin jini na. Amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babbar buƙata ta, babbar buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagun in saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba, an gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar. Ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta ta biya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka. Ka daɗe kana yi. Allah rufa asiri. Na gode.
Buƙatar ka za ta biya. Da gaggawa kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar! Haba. Ga layar Ɗanladi sheken kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku. Maƙaƙen mata za ku ci ubanku. Fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya. Ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya. Kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Kun Ɗanladi sheken kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Ce mata kanwar maki, rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi, kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Umma, na kashe rayuka da dama. Shi yasa nake tsoron haɗuwa na da mahalicci na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe rai da dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika fara kisan kai? Ina gidan nan a matsayina na mahaifiyarki ban taɓa sani ba.
Umma, barin baki labari. Sakamakon mutuwar mahaifina, ‘yan uwansa suka yi watsi da mu. Sakamakon haka rayuwata ta gurɓace. Nake fita nake neman abin da za mu ci. Mutanen da nake zuwa wajensu suke yi amfani da wannan damar suke lalata min rayuwata. Mun zo wani zamani, Umma, da imani ya yi rauni. Duk waɗanda kaga suna taimako na, suna taimako na ne sakamakon suna samun nasu biyan buƙatan daga wajena. A duk lokacin da ya zo ƙofar gidan nan, biyan buƙatarsa ne kawai ke kawo shi wajena. Duk sanda kika gani da shi, duk sanda ya sallama gidan nan ya ce ya zo nema na, biyan buƙatarsa ne ke kawo sa.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Shishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye.
Ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Akwai babban abin da nake tsoro a rayuwata. Na aikata babban kuskure. Akwai lokacin da muka yi abin da muka ga dama da Ɗanladi. Sannan muka je wajen likita. Likita ya tabbatar min da cewa ina ɗauke da juna biyu. Kuma daidai wannan lokacin ya wuce zango na ɗaya, ya wuce zango na biyu, yana zango na uku. Amma saboda ba na son na ji kunyan duniya, na ce ma likita ya yi kawai. Malam, wannan abin shine nake tsoro. Shin idan na tsaya a gurin mahalicci na, me zan ce masa?
Lallai kin aikata abin da kika ga dama, kuma kin aikata babban sabo. Domin Allah ya ce kar ka yadda ka kashe mun bawa. Kuma kin faɗa kin ce ya wuce zango na ɗaya, ma'ana ya wuce ɗigon maniyyi, ya wuce zango na biyu, ya wuce gudan jini, ya kai ga zango na uku, ya to ya zama tsoka, har ta kai ya fara motsi kenan. Dan hadisi ya tabbatar da inna ahadakum la yajma'u halquhu fi batni ummi. Haka dai hadisin ya kawo abubuwa. To tun yana ɗigon mani kuma tsoka kuma gudan jini, haka abin ya taho. To yanzu ya fara motsi, kuma dan gudun kada wani ya ji, ba tare da cewa kin san Allah yana ji yana ganin ki kuma, amma tare ki ji kunyar Allah da ki ji kunyar mutane. To gaskiya ne, Nasi ya tabbatar da wanda aka kashe cikin da ya yi ƙarfin da ya kai ga motsi ko abu, an kashe shi, mutum aka kashe. Kuma za a je ci kwalar zai kama wuyan ko hannun ko rigar ko wuyan mutumin da ya kashe shi ranar gobe kiyama, cewa ka kashe ni, ni ne maka. Ya zo daidai da jahiliya da ake cewa wa izal ma'udatu su'ilat. To ko shakka babu an aikata gundume man zunubi, sai dai Allah Rahman ne, Allah Rahim ne, kuma Ghafur ne. Duk irin zunubin da kika aikata ko wani ma ya aikata, to Allah zai gafarta in an roƙi gafararsa. Da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa duk irin zunubin da ka aikata, ya ce Allah yake cewa da za ka aikata zunubi tun daga kan ƙasa ya dogare da sama, ka kuma zo ka roƙi gafarar Ubangiji, Allah zai zo ma da cikin abin da yake tsakanin sama da ƙasa na gafara.
Bai ma'ana za a gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin wani hadisi kudusi yana faɗa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, yake cewa innakum takhta'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Muna aikata kurakurai dare da rana, ma'ana muna yin ɗaukan zunubai dare da rana, ba yadda mutum zai kauce kuskure ko zunubi. Sai Allah ya ce amma wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ina gafarta zunubi baki ɗaya, fastaghfiruni, ku nemi gafara ta zan muku gafara. To wannan Allah haka ya faɗa, don haka duk yawan zunubinki, matsawar ba shirka kika yi da Allah ba, ma'ana ki aje wani Allah ki ce shine Allah, ko kuma haƙƙin da kika ɗauka na wani ne ba na Allah ba ne, haƙƙin wani ne, to shine za ki sha fama ki ta abin nan Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma Ubangiji ta'ala baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi. Uban da wannan babu wani nau'in zunubi da ba a ce an yi shi ba kuma Allah ya mai aikata shi gafara. To da aka koma ki tuba ga Allah, tana yiwa Allah cikin rahamarsa ya miki gafara. Sannan in har kika tuba ga Allah, tsaya ake ai tuba na gaske, da niyyar ba za a sake yin wannan zunubin ba, da niyyar an yi nadamar wannan abu, kuma an damu matuƙa, kuma ba za a ƙara ba, an ƙudiri niyyar har rayuwa ta fita ba za a ƙara ba. To shine tuban da ake da buƙata. Babu nima da nake miki maganar nan ban wuce abin ya same ni ba. Haka babu wani zango da mutum zai kai da za a ce Allah ba zai gafarta masa ba. Wannan shine abin da zamu iya cewa. Kawai ki ji tsoron Allah kai tsaye, ki bi Allah kai tsaye, ki masa da'a da biyayya, kuma ki nemi gafararsa. Ba a wasa da biyayya ga Allah. Yawwa. An gane?
Ban da wani abin da zan iya yi. Ƙawata, na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Yanzu ƙawata babu wata dabara da ya kamata, babu wata hanya da ya kamata a bi.
Allah sarki. Ni da 'yan awanni suka rage mun a duniyan baki ɗaya, me zan iya yi? Wallahi na bawa Allah komai. Duk yanda Allah ya da ni daidai ne.
Ba na so na rasa ki, ke kaɗai ce ƙawata. Yanzu ba wata dabara, babu wata mafita sai wannan kaɗai. Gaskiya ba zan bari in rasa ki ba a matsayinki na ƙawata.
Ki haƙuri. Kowa da tsarin rayuwarsa, haka Allah ya tsara mun tawa.
Gaskiya ba zan iya jura ba. Ba zan iya jurewa ba. Da da yanda zan yi, da na bi duk hanyar da ya kamata a ce na bi. Ba zan iya jure rashin ganin ki ba ƙawata. Da na yi yanda ne na ceci rayuwarki.
Ana wa mutuwa dabara?
A'a. Gaskiya ba na so ki mutu. Ba na so ki mutu. Sanin kanki ne cewa ke kaɗai ce ƙawata. Ba na so a ce ki mutu. Gaskiya akwai abin.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Tun da mijina ya rasu, ‘yan uwansa ba mai taimaka min. ‘Yan uwana ba su da ƙarfi. Haka nake rayuwa cikin ƙunci. Wannan ta sa dole na tashi. Na je na nemi abun yi. Aiki nake a wani gida. Mai gidan nan ya ƙwalla Faransa a kaina. Sai ya yi lalata da ni. Malam, dole na bar aikin nan. Na dawo gida na zauna.
Malam, 'yata duk irin tarbiyyar da na bata, yau na samu matsala da ita. Malam, ta zama mazinaciya. Ta ci da ni da kuɗin zina. Ta shayar da ni. Malam, ta tufatar da ni. Ga shi gobe za ta mutu. Ga ciki a jikinta. Malam, yaya zan yi?
To, farko dai ya zama wajibi in fito miki ƙarara in gaya miki abin da na fahimta. Idan duk ba kowa a danginki sun ƙare, ba kowa a dangin mijinki sun ƙare, ba ki da ubangiji ne? Da rayuwar danginki da rayuwar mijinki da dangin mijin naki gaba ɗaya tana hannun wa? To cewa ya da ke ba zai taimake ki ba? Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi wancan mai gidan da yake ya ja ki yi masa aiki a gida kuma ya nemi fasadi, kika ce kaza kika ai fuska kika gani. Ya ɗauke ki ma'aikaciyar gida, to don dalili zai dinga ganin ki? In kuma zai ganki, wace irin sifa ce a jikinki? Shin zai ganki ne irin kwalliyar da matansa suke haka kike yi? Ko ku a'a kawai ɗaukan kanki kike a gidan wani kike aiki, ki zage kawai ki cire kayan ki kawai da gaske sai kayan aiki ki dinga aiki yana girma kina kallon sa. Wannan kawai wani abu ne na ba a ba da goron gayyatar fitina shedani. Abu na gaba, kin ce yarki ta zama mazinaciya. Zancen nan ba haka yake ba. Kin mai da yarki ta zama mazinaciya shine magana ta gaskiya. Sai ki gaya mun a kasuwannin garin nan kaf a wace kasuwar rumfar yarki take? Ki ce babu. Amma ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, ta dawo da wasu abubuwa, ta kawo abinci, ta canja riga, ta yi waye, ta yi miki riga ma har kina cewa kin ta tufatar da ke, ta yi waye, ta yi waye. Ki gaya min a ina take neman kuɗin da take irin wannan? Ko ta gaya miki an ɗauke ta aikin gwamnati ko an ɗauke ta aiki a wani kamfani? Bayan Allah, renon ya mace ba ƙaramin abu ba ne. Renon ya mace ba ƙaramin abu ba ne. Yinsa ake tuƙuru har sai ka rene ta ta zama cikakkiyar mutum, ka ɗora ta akan gwadaban aure, sannan ka gama aiki da ita. Man ala jariyata ne hatta balagata aka ce. Wanda duk ya reni 'ya'ya mata guda biyu har suka girma suka shiga aka yi aurar da su, to wannan mutumin ana yi masa kyakkyawan zato. Ke ƙwaya ɗaya ce amma hakin ba ta lasisin ta je ko ina. To kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Maganar yadda za a yi kuma za a je gashi tana da juna biyu tana waye ya za a yi. Duka wannan ki tattara su guri guda ki ajiye gefe guda. Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba. Kin fahimta? Allah shine mai gudanar da komai ba mu ba ne. Saboda haka wannan duk ta'asar da aka yi, ki kika jawo ta, kika wulakantar da kanki, kika wulakantar da yake. Kuma yanzu kin dawo. Ya kamata inda tunani a ce ko ɗan manja da ɗan kananzir kina sayarwa, ko kayan miyan nan, ko menene ɗan ƴan ƙanana ƙananan ɗan abubuwa kina sayarwa ki shigo da su gidan, ana zuwa gida a siya don kare mutuncin kanki. Kuma waye ya ce da ke mace dan ba ta da miji ta rayu a gida ita kaɗai daga ita sai yarta? Waye ya ba da wannan damar? Ba inda addinin musulunci aje mace tun kurkur ita kaɗai, babu. Ce aka ka kula da ita kai ubanta. Idan ta girma ta zama baliga ta isa ta kai ɗaruƙatar rajuli, to shikenan sai a mata aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta tsufa ‘ya'yanta su kula da ita. Ba Inda addinin musulunci ya ajiye mace tun kurkur ta kula da kanta, ko wata mace ta kula da wata, ko wata mace babu. To ke mijinki ya mutu, danginki kin ce ba su da ƙarfi, amma suna iya riƙe kansu. Oh Allah, yanzu ki je komai ki roƙi Allah ta'ala ya baki mafita akan abin da za ake ciki. Idan Allah ya kai mu gobe ko jibi ki dawo, sai kuma mu roƙi Allah ya mana gafara, amma duk girman zunubi Allah yana yafe shi. Ki sake tunani.
Na gode, malam.
Yana daga cikin musibar da take damu mace, iyayenta ko mijinta ya mutu ya batta za su kula ta, ko ya mace ba ta da uba ya mutu, ba ta da ƙarfi saboda talauci da zamani, amma dangi da maƙota ba su ba ta gudunmawa. Wallahi duk wannan laifinmu ne mu iyaye. Ina maƙotan mijin nata? Wani irin zama suke da mijin nata? Yaya ba za su taimake ta su ba ta abinci ba har sai ta faɗa cikin wannan bala'i? Yaya ba za a taimake ta ɗan abin da za a? Kuma me ya amfanin rayuwarmu da in mace da sauran shekaru irin wannan yarinya mijinta zai mutu ba za a aure ta ba, a batta haka kawai tana yawo? Ina dalili? Dangi ya kuke kin yadda ku riƙe ƴaƴan ɗan uwanku in ya mutu? To lallai kai ko ni shiga cikin taitayin mu. Idan fa ba mu gyara ba, ba wanda zai gyara mana bayan mu. Ka san sai ka mutu, ni ma ina da yaƙinin da zan mutu. To ƴarka ko ƴata wa zai kula da ita? Wa zai ba ta tarbiyya? Ba ka zaton barinta a hannun irin waɗannan mata masu sakaci haka za ta sami ƴarka? Ba ka zaton ita kanta matar taka za ta iya zama a irin yadda aka samu wannan ƴar? Wallahi mu kula. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Ya mace ta fi ƙarfin wasa. Tana buƙatar kwalliya, tana buƙatar abinci, tana buƙatar man shafawa, tana buƙatar hodar da za ta shafa, tana buƙatar duk wani abu da zai kyautata halin rayuwarta. Abin da takaici, ɗan abin da zai in al'ada ta same ta ma za ta kare jikinta ko tsaftar jikinta ma sai ta rasa wata lokaci. Duk fa laifinmu ne. Yaya Allah zai ƙyale mu zauna lafiya da irin wannan? To mu gyara.
Dan Allah, wannan wasiƙar.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa, rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ki tabbata kin je kin kai wa malam, ki ce mishi bana da lafiya. Kina ji? Ki kai wa malam ki ce mishi bana da lafiya. Ba sai kin buɗa ba, ki kai mishi.
Malam kuma?
Shi fa malam ɗin kuma ki tsaya idan ya karanta zai baki kuɗi ki kawo mu.
To, shikenan, zan kai mishi.
To yi maza ki je ki da Allah, kar ki daɗe. Kin ga dai bana jin daɗi, zazzaɓi ke damuna. To maza. Kika dawo da wurin nan ba ƙaramin daɗi na ji ba, gara da kika dawo da wuri.
An gani ya ce gashi in kawo miki. Ina ba shi takardar in gaya miki. Jikinsa yana ɓari ya ɗauko ya bani ya ce in kawo miki.
To an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Haba. Tab, ai gaskiya ni ɗin ba ta wasa ba ne. Ke ma ga 1000 ki hau mota.
To shikenan, na gode.
Ki je ki. To sai an jima fa, na gode ko. To ki gaida gida. Yanzu wannan dabge zan je in sha ba wata.
Yanzu ya zan yi? Gashi wata ya zagayo. Ban ga al'adata ba. Kuma na tabbatar da abin da ke tattare da ni na ɗan ladi ne. Shin yanzu idan na mutu a cikin wannan halin wani abu zan ce wa Ubangiji na? Me zan ce masa? Gashi gobe zan mutu malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Ka ji dai halin da muke ciki.
A gaskiya babu abin da ya rage muku koyi a cikin wa'annan awan
Tsanani kwai sauƙi,
illa ku ɗauki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da
rikici kuma farko na sitatarwa.
ni zan koma sai anjima.
Na gode malam.
Ta fuska an so ko an ƙi, kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Sabo, ina cikin fitina da tashin hankali. Ina cikin matsala gagaruma. Sabo, na aikata abubuwa marasa kyau a rayuwata. Sabo, yanzu gashi ƙarshe na yana nema ya zama wani iri. Babu abin da yake damuna irin wannan layar da aka neme ta aka rasa a jikina. Kuma babban tashin hankalin shi wannan bokan, wannan bokan, wannan bokan, Allah tsine masa albarka. Wannan bokan ya muna aiki. Yanzu gashi na tuba, na je a cire min ita. Sabo, bokan nan ya faɗi ya mutu, babu wani wanda zai iya cire mini wannan laya daga jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da muke gaya maka kenan. Abin da muke gaya maka kenan tun farko ka ƙi ji. Kai kunnan uwar shegu da mu. Yanzu gashi me amfanin wannan rayuwa? Ba yanzun ake ji ba, ƙarshen. Me ƙarshen ka?
To, Sabo, Sabo, Allah ya sani. Allah ya sani a baya kun iya bakin ƙoƙarinku. Amma ba na jin abin da kuke faɗa. Ita kuma shari'a, Allah ya taimake ni, shari'a ta zo mini. Wallahi tallahi duk abin da na yi, duk abin da na yi wanda yake ba daidai ba, ba na fatan in mutu ina ci gaba da yinsa. Sabo, ni babban burina, babban fatana, Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya karɓi wannan tuban nawa. Allah ya sa dukkanin wani abu da na aikata mara kyau. Sabo, ina roƙon Allah, Allah ya yafe mana, ya yafe dukkanin musulmi. Ayyo Allah na, alfarmar sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi Sabo, na yi tuba, tuba na haƙiƙa. Wallahi ba zan ƙara koma abin da nake yi ba. Wayyo Allah na.
To, ba zan ƙi taka ba. Tunda ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kayi tawassuli da shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Allah zai iya yafe ma dukkanin kurakuranka. Amma fa ka sani.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita IDG ɗaya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.